إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Baka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Alhamis, 7 ga watan Sha'aban, hijira 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, shekara ta 2022. A karatunmu na Ruhul Adab, wannan shine halka ta huɗu, kuma muna shafi na 9, shafi na 9 cikin mukammilan shuruɗahul muqarrara mukabidan adabahul mu'tabara. Muna magana akan mukabada ko da ya ce wal mukabadatu. Akwai gunda zaka kunna kyamara ko zaka ce wal mukabadatu. Mukabada ita ce a hiya daf'u sa'ili wa hibzul wasa'ili. Mukabada shine ije abu mai tumbe da kuma kiyaye wato wasa'il. Shine me ai mudafi'an lil khadirin nafsani, wato mai ƙoƙarin ije khadiri na zuciya na nafsu, wa shayɗani da kuma na shaiɗan, wa muhafizan lirrahmani wal malaki. A kunna fitilar kyamara. Wa muhafizan lirrahmani wal malaki, yana mai kiyaye wato wa muhafizan lirrahmani wal malaki ko yana mai kiyaye waridi rahmani, yana mai kiyaye waridi malaki. Fatilkal mudafa'a wal mujazaba wal muhafaza. Ko fatilkal mudafa'a, wannan mudafa'a, wal mujazaba da wannan mujazaba, wal muhafaza da wannan muhafaza, fiya shiddatun ala nafsika, akwai tsanani a cikin ta, akwai tsanani a nafsinka. Ka annaka tudafi'uha, kaman kana ijejeniya da ita, bika bidika, da hantarka. Fa hadha muraduhum bi jihadiha, wannan shine abun nufin bayin Allah da cewa ayi jihadun nafsi. Wa huwa fidamuha anil ma'lufat, shine yayi ta gabarin ababan sabawa, wa hamluha ala khilafi hawaha, da ɗaukan zuciyarka afsa sabanin abin da take so, fi umumil awqati, a mafi yawan lokaci, hatta tartaha, hatta huta, limtithalil ma'amurati, ga sadar da umarni, wattinabil manhiyati, da nisantan ababan hanawa. Wa hadha huwa siratus sawiyyi, wannan shine tafarki madaidaici, fil halati, a cikin halaye, liqauli ta'ala, dan faɗin Allah ta'ala da ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙoƙari cikin mu wallahi za mu shiryar da su tafarkun mu. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa man jahada, wanda da yayi ƙoƙari, fa inna ma yujahidu li nafsi, dahir dai yana yin ƙoƙari ne dan kansa. Wa samaratu zalika, abin da zai haifu na hakan, farwa bi da'ati, zaka ji zuciyarka tana farin ciki in ta hada cikin biyayya Allah, wa karahatu halis sayyi'ati, kuma za ta dinga kin miyagun ayyuka. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, man sarratu hasanatuhu, wanda kyawawansa suka faranta masa, wa sa'atu sayyi'atuhu, munanansa suka bata masa rai, fa huwa mu'minu, wannan mumini ne. Mu lura da wani abu a nan, wato da yawa ana maganar sufanci sufanci, Mutane da yawa wasu ba san ma me ake cewa sufancin ba. Wannan faɗa da nafsun da hawaha da malu fatiha, wannan shi ake cewa sufanci. Ita zuciyarka, inna nafsa la'ammaratun bisu'i, an halicce ta wato akan san aikata abin da yake mummuna. Duk abin da yake abin ƙi ne, shi aka kewaye aljanna da shi. Ita kuma wuta aka kewaye ta da ababen sha'awa. To ababen sha'awan nan da aka kewaye wuta da shi, to zuciyarka su take so. Huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bil me bishahawati. An kewaye aljanna da abin da rai baya so. Yanzu tuno dan sanyi da muka fito ba dan yan kwanaki kaɗan, wannan mukumukun sanyin da ake bugawa, ga bacci kana dukunkuna a bargo yana tsarga maka, a ce ka fita daga bargon nan ka je ka ɗau ruwa mai sanyi, kai kowa mai zafin, ka dai fito cikin sanyin, ka zo ka zabga alwala, ka rabu da baccin nan, ka zabga alwala, ka tashi ka tada nafila. Wannan rai ba zai so haka ba. Amma kuma me aikin aljanna ne ko? To amma kaddara a wannan mukumukun sanyin da ake yi, da wani shedanci ne za a fita a daidai wannan lokacin, aka ce ai wani fati ne na musamman za a tafi Abuja ne, za a je a buga shi a daidai wannan ƙarfe 3 za a yi, saboda haka a fito za a hau jirgi za a tafi, da duk wani damuwa da waye zaka ji ba wani gajiya, ba wani da karsashi da nishadi da waye za a fita, saboda za a je shedanci ne, za a je abinda nafsu take so. An lura? To duk wanda kaga ya zo ya salaka, ya haɗe wa tafarkin bayin Allah, ya zo ya zauna a gaban bayin Allah, to abin da yake so su taimaka masa wannan miyagun halaye na zukata, to hanyoyin da suka bi suka rabu da su, to su taimaka mishi su bashi magungunan da suka sha suka rabu da wannan miyagun ɗabi'u, shi ma ya rabu da su. Yadda ake da likita na jiki, in ka zo kana zuwa me za ka yi masa, ya kake ji ko? Ƙwararren likita da ya zo ka zo sai ka ce, sai wani abun ko shi zai gaya maka, kan ka faɗa mai zai ce maka kana ɗan jin abu kaza kaza ko? Ce eh. Kuma kana ɗan yin amai ko misali, ce eh, ka ce eh. Kana ɗan jin kaza, eh ina ji. Duk kana yi yana rubuta, da ya gama kana gama sai ya ce maka ga magani kaza, ga magani kaza ka siyo ko? In ka siyo sai ya ce, sai ya tsara maka yadda zaka sha. Haka kawai zai ce to je ka sha yadda kake so, a'a sai ya tsara maka. Sai ya ce wannan ka sha biyu in ka ci abinci lokaci kaza, wannan kuma so ɗaya zaka sa shi a rana, wannan kuma so kaza, shikenan sai ya maka mai irshadi, maka guidance, ya gaya maka instruction, sai ka bi. Idan ka bi a hankali a hankali wannan cutukan da suka dame ka na jiki sai ku rabu. To yadda jiki yake da likita, to zuciyarka da take da wannan miyagun cututtukan na hasada da girman kai da ƙeta da jiji da kai, da wannan duka an halicci zuciya kan wannan miyagun ɗabi'un. To akwai likitocin da suka san magungunan da za su baka na zikirai da ibadu, in kana shan su gwargwadon yadda suka tsara maka, wannan miyagun ɗabi'un wallahi duk sai ka rabu da su. Wannan likitan na zuciya shi ake cewa shehi murabbi. Kai kuma da ka zo gurinsa zai maka, wato zai baka magungunan da zaka sha na ibadu mashru'iyai. An fahimta? Ibadu mashru'iyai wanda aka shar'anta. Na akwai wasu shehunan gashin rogo za su baka abin da maimakon ya nesanta ka da shedan, ƙara haɗa ka da shi abota zai ya ƙara haɗa ka da nafsu. An fahimta? Ya mai da kai munafiki ma. Akwai abubuwan da duk shedanci ne, ba mashru'e ba ne, ba yadda za a yi ka samu suluki da wannan. Ita kuma hanyar nan ta mutanen Allah aka shigo ta da cuwa-cuwa da rufa-rufa da waye, to abinda take haifawa da mutum talauci take haifawa mutum, baƙin talauci.
Saboda haka mutum ya zo ya ɓata kansa ya ta abubuwan wahalar da kai ne wanda a za mu iya tunawa, za mu iya tuna hadisin bakance na wani mutum ko ya ce shi in ba zai ƙara shiga inuwa ba, ko ba zai ƙara cin abinci da rana ba, azumi kullum, ko ba zai ƙara shiga inuwa ba, zai duk rana tana fitowa zai shigo rana ya zauna har sai ta waɗi, saboda tsabar jazaba da san ibada. Duk ya lissafa abin da zai, ya zo ya zauna a rana kawai ana abu. Shugaba ya zo ya gan shi sallah ya ce wannan lafiya? Aka ce ai wane ne, ai bakance ba zai ƙara shiga in duk rana tana fitowa zai zo zai ta sauke a kansa, kuma ya ce ba zai ƙara ci da abuwa, kuma kullum da daddare ibada. Aka faɗi duk abubuwan da zai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta yi tashi ka shiga inuwa, ka shiga inuwa, azumin ka ka cika sa azumin. Amma wannan rana da kace ba ka shiga inuwa, wannan ba burge Allah kai ba, ba ibada bace ba. Da wannan hadisin sai aka gano ashe idan ka ɗaukar wa kanka abin da ba ibada ba, ko kayi aikin banza ne. An bayyanta aikin banza ne. Yawa ka zo ka ce zaka shiga rana ka sha wahala kai wai ana yin kakan ɗau ibada wadda zaka yi alaikum bima tudiuna, to kakan ɗau ibada da mashru'iyya ce dama akwai ta a musulunci. An fahimta? Zai ka ɗau hailala ka ce zaka yi 100,000 ba wanda zai hana ka, saboda mashru'iyya ce kuma ta shiga cikin uzkurullah zikiran kasira. Na ba ta an fahimta, baka da wata matsala. Amma ka zo ka sa kanka abin da ba a sa ka ba, ka zo kana kiran sunan mutane. An fahimta? Ka tashi da daddare yana ya shigo Ibrahim, ya shigo Ibrahim, ya yi waye, ya waye. Wannan ba duk ba abin nan ba ne. Kana kiran ko ka tashi da daddare kana ka zauna ka ya faɗi ma, ya faɗi ma, ya faɗi ma, ya faɗi ma, ana duk ba ibada ba ne. An fahimta? Fa ma fihi zikiru shaykhi aw zikiru gairihi. Tafiya ba ambaton annabi ne sallallahu alaihi wasallam zai zama wani abu. Amma ba yawwa ato ha aka zo kai ta wani da gudu ma kuwa mutum ya zo da daddare, akwai wanda zaka ga an wuce, na wuce da daddare maulidi, an zo an tsaya ana ta kiran, yana ta kiran sunayen mutane da daddare. Wannan ka tafi ka je kai nafila raka'a biyu ya bi wannan. Yawwa, to wannan abin da yake kawo sunan Allah, wannan abin da yake ƙara mutum nisa yake ƙara, kuma wai sai kaga mutum ya zama mutakabbiri. Me yasa? Wai saboda wai su wai na makusanta ne, wai saboda suna tashi da daddare suna kiran ya faɗi ma alayhi salam, ya kaza kaza. Shi gani yake nan wani na kusa da Nana ba, to me za ta yi maka alayhi salam? Ba ruwanta da kai. Ba ta fitowa. An fahimta? Ba abin da mutum zai yi da Allah. Shi yasa amfanin riko da shehin kenan. An lura? Amfanin riko da shehi kenan, jagora kamili wanda zai gaya maka yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Ba haka ba mutum ya zo ya ta nafsu ta jashi da shedan si ta wahalar da shi, shi kuma yana ganin to me ya hada tafiyar Allah da girman kai? Me ya hada tafiyar Allah da jiji da kai? Ba abin da ya hada tafiyar Allah da jiji da kai. Ana ji? Ka duba fa nan wani abu ne wanda kai baka san da shi ba a nan a shafi da taran dai. Me ake cewa mukabada? Abinda ake cewa mukabada shine mutum ya gane khadirun nafsani da shaidani, ya gane waridi rahamani da malaki. Wani ma bai taba jin wayannan ba. Wai wani waridi shaidani da waridi nafsani da waridi malaki da waridi rabbani. Ka ji su nan guda huɗu, kuma kullun a cikin su kake tafiya. Duk abin da ya ɗarsa maka a zuciyarka ɗayan hudun nan ne, ko daga Allah ko waridi malaki na mala'ika, wanda su mala'iku abin da suke sa ka yin aikin alhairi, tashi kai sallah, tashi kai ko akwai hadisi ban san ingancinsa ba, amma dai riwayan tana nuna da ka farka daga bacci shedan zai zo, mala'ika zai zo. Shedan zai ce ibda bi sharrin, mala'ika zai ce ibda bi khairin, fara aikin alhairi. Shedan kuma zai ce fara da sharri.
An fahimta? To ka san wani in ya tashi in ya miƙa sai kuma ya hamma. To in ya hamma nan kuma ya kaji an yi wani ihu a cikin hamman nan ko? To nan kaga shedan ya ci galaba kan mala'ika. Mutum ya fara da sharri kenan. Ba alhamdulillah kawai dai a miƙi. Wani ko in yayi miƙar ma yayi abu kawai ka ji ya bugo a shar. Subhanallahi. To kaga wannan zai kori mala'ika. An fahimta? To akwai wanda shi kuma yana farka zai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi zikiri. To wannan ya fara da alhairi. Ya wato kaga can waridi shaidani ya ce ibda bi sharrin, bebi waridi shaidani ba, ya bi waridi malaki. To akwai waridi nafsani kuma. Ita nafsu ni dai iya abin da na riska iya yanzu ban san wani abu mai wuyar magani a duniya sama da ita ba, ban sani ba. A iya abin da na yi ta'ammuli ban sani ba ko akwai abin da ya bi ta, amma ni dai ban san wani abu da ya fi nafsu wuyan magani ba. Abu dai wanda za a ce an gama da shi, an sha kansa, an binne shi, bai isa ya taso ba. To nafsu ita ce ta kadara ce ta yadda duk ba zato. Duk abubuwa da kake gani ita take control ɗin mutane, take sa mutane abubuwa. Haka kawai za ta riya maka abubuwa kana ta yi, wato baka san ita kake bi ba, ba Allah kake wa biyayya ba. Eh, san rai abun bi ba, to shine abin da ake wa biyayya. To duk mutane su gane in an je gurin shehi an ce za a yi tarbiyya ko wani abu, ba wani abu ne ba, wayannan abubuwan ake sanar da kai. Dama shehi in dai wato ba gashin rogo ba ne, wanda ya san tafiya ne, in ka zo zai maka misalai, ya gaya maka ga abin da ake, zai gaya maka ga abin da ake so a ganar da kai. Na farko ma ka san nafsu. Za a gaya ma cewar miciji ne yake bacci a rami, kullum kake wucewa, kullum kake wuce shi, bacci yake yi. Haka kawai ran ne ka ɗan tsaya daga ta yayi ka ɗan sa kara yayi ka ɗan zunguro, ka farko shi ya fito. To da ya fito ɗin nan kai da shi ne da ya za a yi, ko ka kashe shi ko ya kashe ka ko. To yadda ka ga haka in an zo ka zo ka ce za ka yi tarbiyatul azkar, abin da za a gaya ma kenan. Nafsin ka ce da tana mata, saboda da kai baka ma san da ita ba, yawwa baka ma san akwai ta ba. To ka zo ka tsokano ta za ka taso. To ita kuma sanda kai tarbiyan sannan za ta taso maka da dukkan makaman yaƙin ta, saboda wai ka ce za ka kashe ta ne. To ko kai ko ita. Shi yasa sai kaga idan an yi, sai kaga wani da ya tashi, dama shi maqamul isan yana da iyaka da kafirci ne, kamar yadda maqamul islam yake da iyaka da yake da kafirci. In kai tsalle baya ka koma kafirci, shi musulmi dama bayansa kafirci ne ko gabansa kuma imani. To in kai tsalle daga musulunci ka hau imani, to imani kai ne a tsakiya, gabanka ihsani, bayanka musulunci ko. To amma in ka tsallaka ka tafi ihsani, shi kuma ihsani kana tsallaka kafirci ne gaba. Eh, mutum yana tsallaka ihsani kuma to kafirci zai tafi. To shine da ya tsokano nafsin nan ta miƙe, in ba a yi gamdakatar ba to yake ne ya zama zindiki. Shine Shehu ya ce ilam anna ithnaini mujibuhul ilam bi anna ithnaini laysa minni wala min at-tariqi fi shay'in majzubun lam yasluk wa salikum lam yajzub in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima wa inni sha'ani kama alimtum man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk tariqi fil aqwali wal af'ali bimtisalil awamiri wajtinabin nawahi, bimtisalil awamiri ko wajtinabin nawahi. Yace amma man yantasibu ilaina wa yartakibu shay'an min mukhalafati shari'atil mudaharati sharifa bi ittihamil muharramat wa tarkil fa ushidu Allah wa ushidukum anni bari'un minhu. Wanda duk yake so mu tafi tare to ya zama ya hada biyun nan, ga jazaba ga suluki. Ka danka hannunka hannun wani jagora da yake nuna maka aibobin wannan zuciyar taka, yana gwada maka kuma hanyar da zaka kuɓuta daga waɗannan aibobin. Shi yasa shehi kamili da yake jagoranci, wai ka je ka ce mai kasuwa ta rikice, to in baka yi sa'a ba ƙara rikicewa za ta yi wallahi. Yaushe ina ruwansa da rikicewar kasuwarka? Ai bata ai shi Zuciyarka ta rikice shi shine matsala a gunsa. A ce ba ka ƙiyamun laili, shi babban tashin hankali a gunsa. Ya zo ka zo ya ji ya tambaye ka, ka ce ai an ce wata 2 wallahi ba a samu ƙiyamun laili ba. Ya shi shine matsala a gunsa. Amma shi a gunsa ƙiyamun laili yana samuwa, asuba tana samuwa a jam'i. Alaji, a ce ma sai kasuwar ta sai da ta rikice ne sannan ƙiyamun laili yake samuwa, kuma asuba take samuwa a jam'i. Yo ai shi ta ciki alhamdulillah zai ci ai. Eh, ka gani wallahi ta ciki ta zai alhamdulillah, zai ce ai wallahi alhamdulillah. Nan dai a zahiri zai nuna maka, zai maka adafi ya nuna maka cewa kaza. Ina ruwan shi jikinka yayi, ai ba jikinsa ne, ba jikinka ne hadafinsa ba. Wannan jiki zulmani da za a binne shi a ƙasa ya koma ƙasa, ai ba shi ake so. In shi ake so ya rayu, me yasa kuma za a binne shi ƙasa ta cinye? Ai ruhi shi ake so ya rayu. Duk menene duk abin da ka tara da waye da waye dai ba jiki ka tara wa bacci da sha da sutura da gurin zama, to za ka mutu. A je a binne ka a kabari, jikin ya cinye, ruhi kuma yana nan. Ruhi kuma yana nan. Ruhin nan kuma shi ake so ya hauye hauhawar daraja, ya zama ruhin bayin Allah, ya samu taraki, ya samu kusanci da Allah. Shi ake so a tsarkake. To mutane kawai dai an cuɗanya. Shi yasa Shehu Ibrahim tun a lokacin sa radiyallahu anhu ke cewa a cikin tazili na Kashiful Ilbas da ya zo maganar tarbiya, ya ce ku sani lamarin tarbiya ya cuɗanye a wannan zamanin. A wannan maidani an kasa gane shehi na gaskiya da shehi na ƙarya. Yo kowa ya naɗo rawani da alkyabba da ƙaton tarbiya ɗan ɗangale ƙaba yana tafiya, ana biye da ana zikiri, shi kowa da ya abin nan shi ma ya ce shehi ne, zai yi jagora nan. Shi ma nafsinsa ta muridan ma wani ta fi saituwa wallahi, a miƙe take. Tun da shi muridin mai ɗaukar zama ba, wanda ya zo ya nufe shi da Allah yake so ya abu, to kaga ya fi shi gurin Allah. A miƙe nafsinsa take, abin da yake so a samu babban mota, a samu babban mota, a samu babban zawiya. Kuma yau aka ce wannan muridin nasa ya tashi ya koma can ko ya daina zuwa, kuma hankalinsa ya ya tashi, musamman in mai kawowa ne. An dinga kaman jaye-jaye kenan, a jaya wa dudu, a ja ƙaharu, sai ya dawo. Yanzu me ya haɗa tafiya Allah da wannan? Ka gani? Kaga me ya haɗa tafiyar Allah da wai ka ja muridai ya wa dudu ko ya ƙaharu wai ko su zo ko ya jami'u wai jama'a su taru? Ka zo kai ta janya jami'u wai so kake jama'a su taru. Yo in ka ja jami'in suka duk fitina za su zama maka wayannan jama'ar. Yo barka da abin da Shehu Zaruk ya faɗa, sufanci na gaskiya. Yace man ahabba zuhura fa huwa abduz zuhuri, wa man ahabba al-khafa'a fa huwa Abdul khafa'i, wa man ahabba Allah sawa'un alaihi azharahu am akhfahu. Shikenan, wanda duk ya zama bawan suna, shi so yake a san shi. Ya za a yi a kafa sunana a guri kaza, in kaza a kafa sunana guri kaza, a kafa su dan in suna nan gurin dan ya zama sunana aka. To in ka zama wannan, kai ƙarya kake, ba bawan Allah ba ne, bawan suna ne kai. Ba bawan Allah, ƙarya kake, kai bawan kai suna ne. Duk sa'ayinka da kake na ibada da waye da waye, kana yin sa ne don sunanka ya ɗaukaka. Allah kuma ya sani. Ka zama abduz zuhuri. Wani kuma zaka samu a ai mu kumuli, ai kumuli, mu muna ɓoye, ai ina, ai ba za mu dan nan mu a ci alaga bata mala a matsayin ai nan ma ai ba abu. Nafsi ta ciki tana cewa ai kumuli kake, ai ba da haka ba, ai malam wani ma ai gaba da shi kake, ai bai iya nahawu, kai da ka iya nahawu ka iya abu, kuma ya zauna a waccan kujerar, kai kuma kana na ai ba abun nan. Ta ciki tana gaya maka in kana neman rikakken mai girman kai, kai ne. Haka Ibnu Ata'illah ya faɗa. Kuma ka zama bawan ɓuya. Wai a ce a duk wallahi wahala ce, billahi alazim wahala ce. Akwai wanda aka su kuma ɗabi'a su kenan. Ai ba kuma ai mu muna nan, ai mu ai ba wani abun nan, ai mu ai ina, ai ku ne manya, ai ku kaza kaza. Kuma nan ta ciki zuciya tana gaya ma gaba da kai yake, kuma wai a fili wai to shi Allah ina ruwansa da zahiri? Mu dai mu zaka gaya zahiri, mu aiki da zahiri, amma shi Allah da baɗi ne yake aiki.
Ya sani. To in ka zama haka, ka zamo Abdul Kumuli, Abdul Kafai, kai bawon buya ne. Sai Zaruk ya ce wa man ahabballaha, wanda duk ya zama shi Allah yake so. In Allah kake so, to kai sawa'un alai, kai ɗaya ne a gunka. A zaharahu am akwahu, Allah ya bayyana ka ko ya ɓoye ka, duk ɗaya ne a gunka. Jira kake kawai kai ina Allah zai yi da kai kawai. Bawan Allah na hakika kenan, ina Allah zai yi da kai. Sai ya zamana sai kaga ka je wani guri kana rayuwar da ga ka da imkaniyat. Na farko akwai salahar ta yiwu har da izinin ma na ka ja mutane zuwa ga Allah, amma kuma Allah ya hana kowa ya zo. To ita kanka kawai. Yo dama aikin kanka za ka yi wa ko Allah za ka yi wa? Salu, aikin Allah za ka yi wa ko kanka za ka yi wa? Allah za ka yi wa. To Allahn da za ka yi wa aikin bai turo wanda za ka gyara su ko ka ja su kai waye ba, shi kenan ba. Kai kuma yaka ce ta ƙarfin tsiya dole sai an zo. Karab shi kenan, Allah bai bayyana ka ba, bai kawo kowa ba, bai abba, to ji da kanka. Sai kuma ya kawo ga kuma izini dama daga arbabul izini din, sun maka izini ka ja mutane zuwa ga Allah, kuma sai ga jama'an sun zo kuma suna neman ka ja su zuwa ga Allah din. To kuma nan in suka zo kana korarsu, to nan kuma ka munana, baka kyauta ba. Ja su zuwa ga Allah, abin da yake dan gunka na haske tattara ka ba su. Illa iyaka yadda ka'idar tafiya take, idan a cikin su wani ya zo mai ƙarfin haske sai ya zamo ya fara rusko abin da kai ma baka rusko ba, to daga idan ka ga kai ma waye gaba da kai a tafiya. In ka daga gano ka ce to wane yanzu fa al'amari ya zo, haskenka yana da ƙarfi, saboda haka abin da yake akwai kana da buƙatar ka sadu da Shehu wane, ka koma gunsa, ka rubuta takarda ta yi ka bashi, ka ce ya tafi ya je can shi kuma ya ci gaba da, saboda kai ma ya fi ƙarfinka, ya zo inda kake. To kuma kai ya zo shi da shawara zai tafi ya wuce ka, to ba shi ya wuce. An fahimta? Haka tafiyar take. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa a Risala Muntaqimiya, ya ce wanda ya zo guna halinsa ya hargitse min, na rasa gane kan wa ashkala alayya halu, shikenan yarhalu ila shaykhin a alamin ni maqaman. Ba wata magana ce ta wani san wai dole ma mulkin mallaka ko ka zama bawa na ko lalle dole na ka bi ni bayan na rasu kuma ka ƴaƴana su ci gaba. Ba haka ba ne. Harkar Allah ba gado ba ne, ba haske ne yana tashi daga nan ya tafi nan. Da haka da Shehu yawa Fati radiyallahu, ƴaƴan Shehu ma Maiduguri suka dinga zuwa. Wannan muna faɗa bisa rahatin, bisa rahatin. Ƴaƴan Shehu ma Maiduguri suka dinga zuwa gurin Shehu Abul Fati radiyallahu anhu. So da haka haske ne abin Allah kuma yana aje haske inda su. Da haka in Shehu Ibrahim da kansa yana cewa in ka zo halinka ya hargitse mun, to shikenan zan tura ka gun shehin da ya fi ni muƙami ya ci gaba da riƙonka. Wannan Shehu yana faɗa ba dan a zamaninsa akwai wanda ya fi shi muƙami ba, a'a, dan yana koyawa 'yan baya yadda ake tafiya. Da haka akwai wani majazubin almajirin ɗaya daga cikin halifofin Shehu Ibrahim da al'amarinsa ya hargitse, aka rasa yadda za a yi. In yi magana, in an mai magana, maganganun da suke fitowa daga bakinsa da an hargitse. Sai da aka ce a jira Shehu ya zo, ga wuta tana fita. Sai da aka ce a jira Shehu ya zo, sai da Shehu ya zo sannan aka kai shi. Ga shehin da ya tarbiyyanta sa ga komai, amma al'amarin ya rikici. Saboda aka a jira Shehu ya zo, sai da Shehu ya zo aka je aka ce kaza, aka yi mai magana. Shehu ya yi mai magana, kai wa ya yi magana ba ladabi ba waye. Aka ce kai wane Shehu ne? Ya ce to shehun ya zai yi da ni? Aka ce to sai da Shehu ya masa abubuwa ya da cikin hayyacinsa sannan kuma na ba ta an fahimta. Saboda haka tafiyar Allah a jazabce yake. Tafiyar Allah ba ta siyasa bace, ba kuma mulkin sarauta ba ne. Harka Allah ya riga ya tsara yadda ake yin ta. In ka shigo da wasa, Shehu Tijjani radiyallahu ce wanda duk ya shigo mana da wasa wannan hanyar tamu, ya ce ina roƙon Allah ka haɗa shi da talauci. Haka Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu. Wanda duk ya shigo da wasa harkar mu da damfara da cuwa-cuwa, ka zo abin da baka da shi ka ce zaka ba mutane, kai baka gyara zuciyar taka ba, ka ce wai zaka jagoranci mutane akan haka, baka da izini. Arbabul basairi, arbabul izini ba su maka izini ba.
Ka zo ka ce zaka ja mutane zuwa ga Allah. Shehu Tijjani ce to Allah ya haɗa ka da talauci. Kaga ko me gari yawa ya. Ka gani? So ake ka ja mutane nafsunsu ta gyaru, nafsunsu ta gyaru. Jihadun nafs. Wace alama zaka samu ka ji cewar tafiyarka ta fara ɗoruwa? Alama ta farko shine sanda zaka ji in kana yin aikin alheri zaka ji ranka yana fari, kana jin daɗi, kana nishaɗi. To al'amari ya fara tafiya, ta fara saituwa, sai ka fara godewa Allah, kuma sai ka ƙara zage dantse. Sannan duk lokacin da ka waɗa cikin mummuna, a lokacin da wani shi sabo a gunsa ado ne, abun bayyanawa ne, ya fito social media ma ya nuna burgewa ne, wannan sabo ne waye. To kai kuma a lokacin da in ka dan waɗa cikin wani abu na sabo, zaka ji ya tamma da hankali. In ka manta, in ka dan ƙara tunowa, sai ka ji gabanka ya faɗi, sai ka ji damuwa. To wannan tafiya ta fara kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man sarratu hasanatu wa sa'atu sayyi'atu fa huwa mu'min. Wanda duk kyawawansa suka faranta masa, munanansa suka bata masa, to wannan mumini ne. Shine mukabidan adabahu, yana mai gogayya da ladabin wuridi al-mu'tabara, wanda suke abin izina, shafi na 10 ko inda ahalihi, nan ga ahalinsa. Wa hiya shuhudul maula, shine tsokacin abun bauta, wal gaibatu anis siwa, da fakuwa ga barin abin da ba Allah ba lokacin zikirin. Fahuna a nan zakara adabaini radiyallahu anhu, ya faɗi ladabba guda biyu na zikiri, Allah ya ƙara masa yadda. Al-adabul awwalu, ladabi na farko, fi maqami shari'ati, a muqamin shari'a, wa huwa imtithalul awamir wa tinabun nawahi, shine a same ka kana sadar da umarnin Allah, kana nisantan hana ne, abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da Allah ya ce a bari a bari. Wal adabu thani, ladabi na biyu, fi maqamul haqiqati, a maqami na haqiqa, menene? Wa huwa salabu awsafika anka, shine ka tube sufofinka ga barinka inda mushahadatika, yayin da kai tsokacin annahul fa'ilu la anta, Allah ne mai yi ba kai ba. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah ya halicce ku, aikin da kuke ma shine ya halitta. Kafin Allah ya yi mu da shekara 50,000, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta maqadir al-khalqi. Maqadir al-khalqi, duk abin da za a halitta tun kan a yi mu da shekara 50,000, a halitta sama da ƙasa da shekara 50,000, Allah ya rubuta. Za a yi Kano, za a yi mutane iri kaza a Kano, za su yi wane da wane da wane da wane, wane zai shekara kaza, aikinsa da zai yi kaza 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 ne. Ba mu a sannan. Da Allah kakka sa kanka hijabi. A lokacin babu mu aka yi aikin. An lura? Ba mu aka yi aikin. Waye ya aikin a lokacin? Allah ne. To da Allah da ya halicce ka ya haɗa ka da aikin, baka aikin da ya ƙwace aikin daga hannunsa ko kuwa yaya? An lura? Da ya halicce mu sai ya ware wannan aikin ya ce ta cikin kasalu zai fita. Wannan aikin yana nan a nawa, na waye wannan aikin? Na Allah ne ko? To lokacin da kake lazimi kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko astaghfirullah astaghfirullah, sai ka tuno wannan astaghfirullah din da nake da la ilaha illallah wannan tun kan ayi ni da shekara 50,000 Allah yayi zan yi ta, da aikin da motsa da kome Allah yayi zan yi. To lokacin da kake tsokacin haka sai kaga ashe aikin na Allah ne ba nawa ba. Da ya so ganga za ka naɗa a wuya, ka gane ai, da ya so to ganga in ta maroƙan nan ita mutum zai naɗa a wuya. Kaga dai aiki ne, da mai la ilaha illallah da mai kaɗa ganga da aiki suke yi ko? Saboda haka kuma gangan nan wahala ake sha wajen bugata, ga ɗaukanta gangan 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 da surutu da waye. To da ya so wannan mutum zai yi, sai ya so maka la ilaha illallah. To da Allah da kaga kai da kai aiki, kai da kai aka fitar da wannan aikin ta cikin ka, da Allah alheri aka yi ma ko ba alheri ba? Alheri aka yi ma, dan ba kai ne daga katarnin kanka ka shiryi kanka ka ɗauka ka tsara kanka yin aikin ba, da bai so ba za ka yi ba.
Wallahi yadda ka ji ɗin nan ba wani abu ne mai wuya a gun Allah ba da ya canza ya mai da kai rataye gangan nan, ga gumi mutum yana yi, ga wuya, wallahi sai yayi. Kun kuma yana nishaɗi, yana jin daɗi, gagagan gangan gagagan gangan ita mutum yake kuma dole yayi. Me yasa? Saboda tun a azal aikin da aka zaba mai zai yi kenan, ko da daɗi ko ba daɗi, ko da lada ko ba lada, sai yayi. Dan shi bawa ne wanda yake ƙarƙashin irada, ƙarƙashin ƙaza'i. To da kaga haka, dan Allah kawo ta cika baki da ibadarka, ko dan ka me zaka yi? Ba gode wa Allah wanda ya zaɓe ka yi ana ta kada aikin da ya so ba wannan zaka yi ba, kuma wancan din sai ka yi, kuma azabar da zai wa masu abin sai yi maka. Kai kuma haka kawai tun kan yayi ka sai ya ce wannan sunan ka wani, musulmi ne kai, kuma ga irin aikin da zaka yi, aikin da nake so shi zai zaka yi ta yi, shi zan tabbatarwa a cikin ka. Da ka zo ka ganka akan wannan aikin, kawai sun kuya zaka yi kai, Allah na gode maka, Allah na gode maka. Da
Abin nan menene ayan nan ma sha
wa in ma kafura shine maganar. In mun aka kawai muka shiri mutum, inna hadainahu sabila, ya ce ai mu ne muka shiri mutum, in ma yayi wannan layin wa in ma yayi wannan layin, kawai haka muka ga dama. Mun kuma tanadar wa kowane layi sakamako. Nan shukuru jamala, nan kufuru jalala. In ka so ka ce nan shukuru aljanna, nan kufuru wuta. Haka kawai Allah ya so, da ya gama halitta kawai ya raba su biyu, ce nan dama, nan hagu, nan aljanna, nan wuta.
Wannan man sha'a fa man sha'a fa
Eh, ai an riga an gama ne ai.
Kawai dai.
Kawai man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, wanda ya so yana, wanda ya so yana. Ai ba ka da mashi'ar tattilkanin gama ma ta sha'una yi illa an ya sha Allah. Abinda kuka so din kuma sai in Allah ya so. To ta nan sufaye sai su raba mutum da wato ganin kanka a cikin aiki, wanda illa ne, shi ake cewa ujubu, jiji da kai. Shi jiji da kai a ibada yake zuwa, kwata-kwata jiji da kai a mutanen kirki yake zuwa, ba zuwa shi duk mutumin banza ba a yi da jiji da kai. Yanzu dan shaye-shaye ba a yi wani jiji da kai, za a gani shi ganjin sai yake ba kwa ne ba. Yau wada haka ya fi kowa kankan da kai da zubewa da girman mutane da waye da yawa da shi ji yake dama shi ba na kirki wani. To shi jin kai na kirki ne, to gwanda zunubi da haka, gwanda ɗan shaye-shaye da kai.
Ka rinka ganin kai wani ne.
Yawwa, saboda me? Shi duk ibadar da za ta sa ma girman kai, gwanda sabo da zai sa maka kankan da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan kuna zunubi ba, da na tsoratan muku abin da yafi zunubi illa, shine al'ujubu. Ka tashi da daddare kayi kirki, ka zo asuba an yi da kai a jam'i, ka dan zauna da ƴan lazumin makanka kayi, ba mamaki ma har rana ta fito, ka tashi kayi walha. Kawai kuma shikenan sai ka fito, sai ka ga masu sallar safiya wanda an fito ana alwala. Saboda haka sai kake ganin wayannan wasu ƴan iska ne ga su nan, an fahimta ai nan su zai ga ai ga su nan ƴan iska wayannan duk, sai ka ga wayannan ba sa'annunku ba ne, wayannan mun fi su.
Kila ma ka gaya musu.
Kila ma ka fito ka faɗa, ka nuna. To wannan shi ake cewa ru'yatul fadli alal ghairi, da mai ahalari ya ce kan me da ganin kafu wani zunubi ne. Kakka taba ganin kafu wani, saboda me?
Da kai hakan gwara ka makara a sallah.
Ya fi ka ga kai ta kankan da kai kana yafi.
Tsoron Allah me yasa ka makara?
Shine ma'arifatu ma'asiyatun turisu zillan khairu wa da'atun turisu kibaran sharru. Saban da zai gada maka kankan da kai yafi wato ibada da ta sa ma girman kai, shine ujubu. To da ka gano cewa tun kan ayyuka Allah ya sa maka zaka yi aikin kirki, zaka yi waye, duk aikin da kai sai ga ashe ma kai baka burge ba. To me burgewa a cikin aiki? Abinda ba naka ba ga me shi. To duk aiki sai ka dinga shuhudin haka. To sai ga maimakon ka ji kai wani ne, sai ka ƙara kankan da kai, ka ƙara roƙon Allah ya baka sabaji, ya tabbatar da kai akan aikin. Wannan ba shine sufanci. Shauran haka rudu kenan. Eh, shine rudu a sufanci. Wannan shine sufanci wala ka zama mutumin Allah, ka ji kai ba wani ba ne. Wannan shine sufanci. Duk sanda zuciyarka ta gaya ma kai wani ne, kai da hanya Allah ta yi gaba, kai kayi yamma. Kowane irin mataki ka kai kuwa, Kai ƙasa da kanka mala. Shugaba alaihi salatu wassalam aka ce ya zaɓi tsakanin ya zama annabi bawa da ya zama annabi sarki. Sai ya kalli Jibrilu. Kallon Jibrilu ya yi shawara yake nema, me kake gani, me za a zaɓa? Amma bai faɗa mai ba. Amma da ya kalli Jibrilu, shi Jibrilu ya san me ake nufi. Da ya kalle shi sai Jibrilu ya wa annabi haka. An da ma'ana zaɓi ƙasa. Sai annabi ya ce to na zaɓi in zamo bawa annabi maimakon bawa sarki. Ya aka yi? Eh, maimakon sarki annabi, to gwanda in zamo bawa annabi. Sai ya zaɓa haka alaihi salatu. Sai aka naɗa shi shugaban kowa da kowa alaihi salatu wassalam. An fahimta sirrin ta koma mota mana, da muridin da muridan da shewunan wanda suke gashin rogo, duk abin da ake gani yau kai in so ake a ganin Allah, magana wani gyaran zuciya da waye duk ba shi ake ba. Farko wani gida ka gina da zawiya, kuma wace mota kake hawa, yau kai ne na Allah. Saboda haka idan ba haka ba kuwa, to kai baka wuce a wulaƙanta ka ba ma. Duk wulayarka da salaharka da nagartarka, sai ka zo gurin da ma za a nuna ku ba ku isa ba a gurin. Haka za a ce shi ko ba a nan ba ne. Ita duniya yanzu, duniya yanzu sai ya ba ya kai shehi ne, sai ya baka mota, sai ya baka Rolls Royce irin ta Sarki Aminu Ado da Sarki Sunusi. Rolls Royce ba ita ce aka ce miliyan 200 ba? To ya baka ita Rolls Royce, ya baka gida, ya baka to irin wannan Rolls Royce din ya ba Davido, ko ba haka ba ne? Ya ba Ekweremadu a can can Enugu. To yanzu kai mumini kai alfahari da wannan? Ya ba Cristiano, ko ya ba Obasanjo, to kai alfahari da wannan? Me abin alfahari? Kai ya baka sallah asuba amma bai ba Ikrima da asuba ba. Wannan shine abin alfahari. Ya baka istiqama alaji, zaka yi salloli biyar a cikin jami'i, zaka yi azumi, zaka zauna kai zikiri, su kuma bai ba su ba. Shi agun Allah wannan shine kima. Manzon Allah sai ce duk sanda al'umma ta girmama duniya, nuzi'at minha haibatul islami, kwarjinin musulunci za a cire mata. Ba gashi nan ba, saboda duniya muke girmamawa. Yanzu mutum zaka same shi duk da wayannan ibadun, yana da wayannan, yana da kula da istiqama da ibada da waye da, amma saboda ba duniya a gunsa, wulakantacce ne a gun mutane. Amma mai duniya gashi ɓarawo ne, kuɗin ku ya sata, amma da ya zo an dinga kaffa kaffa da shi, ana rawar ɗari, ana waye. Me kenan ake girmama? Da Allah shi ake girmamawa? Duniyar ake girmamawa. To shi yasa aka cire mana kwarjinin musulunci, sai muka zamo yadda annabi ya faɗa, ga mu da yawa amma mun zamo gusa'un ka gusa isaili, mun zama karmami kamar karmamin ture. Yanzu ana an kwata ta taho kamar kwatar Jakara, ana ruwan sama, sai ta ebo yayi a ta taho da su fa. Yanzu yayin nan da yake samanta su kara su me, da Allah an isa a je wani guri ya ce ni ba nan zan tsaya, wallahi ba za a yi gaba ba, ya isa? Ko kuma ya ce ni kwanan nan zan yi, wallahi ya isa? Ba ya dai inda aka yi da shi ba. To manzo Allah ya ce al'ummarsa za su zama haka. Da Allah me ya haifa wa karmami wulakanci da kaskanci? Rabuwa da asalinsa. Da da yake jikin bishiya, yake jikin uwarsa, tushensa, iska ta yi mai wannan wulakancin. To in ka koma, muka koma tushenmu na musulunci, muka yi riko da musulunci yadda sahabbai suka yi riko da shi, ta zama duk duniya ana tsoronsu. A fadar Fafaroma ana tsoronsu. Herakalu yana cewa in dai amsan nan da ka bani akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in dai haka ne, to sai wasayamliku mawdi'a qadami haza, ya ce inda nake taka fadan nan wallahi sai ta da ƙarƙashin sa. Haka duk duniya shine su ba a lokacin, ba wani sarki da ake tsoro, saboda shine wanda zaka yaƙi da shi zai iya tura maka runduna 1000 mai tan a wannan lokacin. A lokacin da yaƙi da ake yaƙi, kaga sahabbai suke yaƙi da mutum 300 da handaku da mutum 3000 akai. Wane yaƙi ne ake cewa an fita da mayaƙa? Hunainu ne, 12,000 ne. To a lokacin yake iya tura runduna ta mutum 1000 mai tan.
Amma an je mai da labarin manzala yana cewa wallahi sai ya mallaki ƙarƙashin diddigi na wannan. Ba a ɗau wani lokaci ba sahabbai suka mallako fada Herakal ɗin ta dawo ƙarƙashi. Me yasa? Saboda suna riƙe da tushe. Mu kuma da muka bar tushe yau sai inda aka yi da mu. Misali ɗan ƙarami da zan bamu na corona. Muna ji muna gani. Mu dai har corona ta zo ta tafi mu ba mu ganta da idonmu ba. Amma da can da suka ji ba su da lafiya sai suka ce muwa duk ba mu da lafiya, wallahi tun da ba su da lafiya wallahi kuma ba ku da lafiya. Dolan dole abin da muka ɗora wa kanmu na doka kuma wallahi kun yi. Da Allah ya muka yi? Ba dole muka bi ba. Aka hana mu juma'a, aka hana mu juma'a, aka hana mu sahu, aka hana mu mene, aka hana mu kasuwa, aka hana mu haji. Ya muka iya? Yau musulmi mu biliyan 1 ne da wani abu a lissafin su ba. Da Allah duk yawan mu muka kasa haɗewa mu fitar da wani tsari namu na musulunci wanda yake yardajje akan wannan matsalar. Ba yadda muka iya ka farlanta mana wannan hukumar, dole muka hau. Kaga yawan na dan sahabbai suka ce ya Rasulullah, me yasa za a yi wa musulmi wannan wulakancin amin qillatin, saboda ba su da yawa ne? Yace a bal antum yawma izin kasirun, kuna da yawa. Sahabbai ai musulmi suna da yawa, sai dai kaman wannan karmamin ne karma me ya isa yi, bai da yanci. Kaga haka muka zama saboda girmama duniya, girmama duniya. To yau haka abin har ya shigo cikin mutanen Allah. Da iya 'yan duniya, amma yanzu duniyanci ya mamaye harkar Allah gaba ɗaya. Duniyanci dole sai an yi kuɗi, dole sai da kuɗi, dole sai kaza. Duk mutane sun shigo da cuwacuwansu. In shehanta za ka yi, in kuɗi kake so, to kace to kaka shigo layin shehanta, ka tafi kasuwa mana. Ba ka san inda ake samun kuɗi ba, ya fiye maka ka tafi kasuwa. Aka zo ka kafa, ka ce wai za ka kafa zawiya kuma da niyyar ka tara kuɗi da zawiya, Allah yana kallo. Eh, Allah yana kallo ko ba zai bari ba. Eh, sosai kuwa. Yanzu in ba ka da kuɗi ya ce ai fitinanne ne, ai fitina ce. Ya ga za a ce ai fitina ce, ai kaza kaza. Ka gani?
In ka tsaya wa Allah kuma sai ya tsaya.
Sosai.
Yanzu Sheikh Mansur Kaduna, in ka ga zawiyar da suke gina wa 'yan Kaduna.
Kwarai kuwa, mutanen Allah bai da To haka yake ai.
Ko ta ɗaya sai tashi bai da 3,000.
Ka tsaya Allah, duniya ba duniya ba ce, ai sai ta zo. Shi dai Allah ka bi shi din da gaske, wallahi sai ya zo ya danka ita kuma a wulakance take a gunka, dan dawa ba dan ita kake bin sa ba, kana bin sa dan ya cancanta a bi shi ne, tabaraka wa ta'ala. Ka gani? To sai baitin gaba sai Allah ya kai mu sai mu summa ila ashara ila adabin baɗini ko shine mu'azziman. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
ughliqa wala katim lima sabaqana sirrul haqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kadan nan akwai gurin saving, kakka taɓa mu ko